Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin sikirin ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mahashek English, ko kuma ta shafinmu na Facebook mai suna Mahashek English. Mun gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana, sai mun ji daga gare ku. Mun gode.
Ok, har yanzu dai muna nan a matattakalar da muka kira matattakalar practical reading. A yau kuma za mu yi tsallake ne domin mu yi dubi ya zuwa shafi na 21 na cikin littafin da muke karantawa a cikin wannan ajin. Kuma za mu yi amfani da abubuwan da ke ciki domin ya zamanto mun haɗa wani ingantaccen Turanci wanda yana da mahimmanci wurin haɗa magana da Turanci. Wannan shafi yana ɗauke ne da abin da muke kira a cardinal numbers, wato lambobin da ake amfani da su domin yin ƙirga da Turanci. Kuma kamar yadda al'adar shirin ta saba, za mu fara karanta karatun ne, sannan daga bisani mu yi dubi ya zuwa karatun a tare da fassara dunƙulallun ma'anonin da ke cikin wannan karatun. Don haka sai ku biyo mu ku ga shirin kamar yadda muka tanadar muku shi. Cardinal numbers. Abin da ya sa na kira su da wannan sunan shine halattaccen sunansu, kuma daga bisani za mu zo mu dubi ga ɗaya wasu lambobin wanda ba wannan ba, a ga yadda kowanne yake taka rawa wurin haɗa magana. Yanzu za mu yi amfani da wato lambobi da ake amfani da su wurin faɗar adadi da Turanci. Misali, lamba ta farko shine number 1, wato ainihin 1, ga yadda ake rubuta ta da Turanci. Idan mutum bai gane wace lamba ba ce, a nan ga adadin an zana masa yawansa da hannu, sannan kuma ga lambar da take wakiltar wannan adadin da ake rubuta wato ainihin da magana, wato ainihin wannan yadda ake rubuta ta ne da Turanci, wannan kuma adadin guda nawa ne, nan kuma wato ainihin lambar da take nuna wannan lambar da aka rubuta da Turanci. Misali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To yanzu kuma za mu yi dubi ne ya zuwa wannan lambobin a tare da nuna su gwari-gwari ta yadda mutum zai gane yadda zai yi amfani da su domin ambatar adadi da Turanci. Misali, 1, haka ake rubuta lambar adadin da ake nufi da ƙwaya ɗaya da Turanci, sannan kuma haka ne ke wakiltar adadin ƙwaya ɗaya. Wannan kuma shine wanda yake nuna lambar ƙwaya ɗaya, wato 1 1 1. 1 a matsayin yadda ake rubuta da kalmar Turanci, 1 a matsayin yadda ake rubutawa da lambar Turanci. Nan ma 2, lamba ta biyu, gashi ƙwaya ɗaya, biyu. Nan kuma ga lambar da take nuna. Nan yadda ake rubuta shi da Turanci, ga ƙirga ƙirga, wato tally, yadda za ka ƙirga shi ƙwara ƙwara, sannan kuma nan ga lambar da take nuna lamba ta biyu. Sannan 3, uku, ga ƙirgarsa ƙwara ƙwara 3, ga kuma lambar da take nuna uku da Turanci. Sai 4, wato huɗu, yadda ake rubuta Turanci shine wannan, gashi ne FOUR, sai kuma ga ƙwara-ƙwara ta nan, gashi nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga kuma lambar da take nuna huɗu da Turanci, wato 4. Sai kuma 5, ga ƙwara-ƙwararta, ga lambar da take nuna lambar da ake tura da Turanci. Sannan sai 6, wato lamba ta shida, ga ƙwara-ƙwararta, ga kuma lambar da take nuna shida da Turanci. Ma'ana wannan yadda ake rubuta Wannan yadda ake ƙirga su ƙwara-ƙwara, wannan kuma yadda ake rubuta lambar da Turanci da lambobi. Seven, bakwai. Ga ƙwara-ƙwara bakwai, ɗaya, biyu, uku har zuwa bakwai, ga kuma lambar da take nuna bakwai. Yadda ake rubuta ta da haruffa da yadda ake ƙirga ta ƙwara-ƙwara, ga kuma lambar ta da ake rubuta da Turanci. Eight, takwas. Ga ƙwara-ƙwararta, ga kuma lambar da take nuna takwas da Turanci. Sai nine, tara. Ga ƙwara-ƙwaran nine, in aka ƙirga, idan kuka ƙirga za ku ga nan ya ba mu tara, sannan kuma nan ga wato ainihin lambar da take nuna lamba tara da Turanci. Sai 10, wato 10. Ga ƙwara-ƙwararta, idan aka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, zai ba mu 10. Ga kuma lambar da take nuna wato ainihin lamba 10 da Turanci. To, domin ya zamanto an fahimci abin sosai, nan lambar wannan sahun sahu ne da yake ɗauke da lambobin kamar yadda ake rubuta su da haruffan Turanci. Nan kuma idan mutum ya bi karatun zai bi ƙwara-ƙwaran ne. In an ce one, ɗaya, in mutum ya ƙirga nan zai ga ya bashi adadin ɗaya. Nan an ce biyu, in mutum ya ƙirga nan zai ga ya bashi adadin ƙwara biyu. Nan aka ce uku, in ya bi nan zai ga ya bashi adadin ƙwara-ƙwara guda uku. Nan ya four zai ƙirga zai ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya bashi ƙwara-ƙwara guda huɗu. Haka har zuwa 10. To, domin ya zamanto an ƙara inganta wannan fahimta kuma abin ya tabbata gwargwadon yadda yake tafiya da karatun, shine sai muka tanadar muku da wani ƙwarya-ƙwaryen misali domin ya ba da damar mutum ya gane yadda ya kamata ya amfani da wannan. Misalan shi ne na farko one. Ga one mun ɗauke ta a matsayin misali, mun haɗa ‘yar ƙanƙanuwar jimla da ita kamar haka. I have one nose. I have one nose. Ina da, I have, ina da one nose, hanci ƙwaya ɗaya. I have one nose. Ina da hanci ƙwaya ɗaya. Na biyu, you have two eyes. You have, kana da ko kina da ko kuna da two eyes, idanuwa guda biyu. You have two eyes. Kuna da ko kana da ko kina da idanuwa guda biyu. Na uku, she has three hens. She has three hens. She has, tana da three hens, kaji guda uku. Kaji guda uku. She has three hens. Tana da kaji guda uku. Na gaba, he has four cars. He has four cars. He has, yana da four cars, motoci guda huɗu. Motoci guda huɗu. Sai na biyar, I have five fingers. I have five fingers. Ina da ‘yan yatsu guda biyar. I have, ina da five fingers, ‘yan yatsu guda biyar. Na shida, Ladi has six books. Ladi tana da littattafai guda shida. Ladi has six books. Ladi tana da littattafai guda shida. Na bakwai, Kamal has seven rams. Kamal yana da raguna ko rago guda bakwai. Kamal has seven rams. Kamal yana da raguna guda bakwai. Na takwas, they have eight cocks. They have eight cocks. Suna da zakaru guda takwas. They have, suna da eight cocks, zakaru guda takwas. Na tara, I ate nine eggs. Na cinye ko na ci ƙwai guda tara. I ate, na ci nine eggs, ƙwai guda tara.
Na 10, she caught 10 rats. She caught 10 rats. Ta kama ɓeraye guda 10. She caught 10 rats. Ta kama ɓeraye guda 10. Don haka kuma idan kuka ɗauka, za ku iya haɗa wato ɗan taƙaitaccen Turanci da wannan lambobi daga 1 zuwa 10 ta hanyar kwaikwayon wannan misali. Don haka muna buƙatar kowa ya ɗau wannan misali ya haɗa mana ɗan taƙaitaccen Turanci da ta hanyar sa kowanne ya sa abin da ya ji ya masa a ransa, ya sa lambobi daga 1 zuwa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ya turo mana a cikin aji domin mu sanya masa hannu kafin mu ɗora karatu na gaba. Da fatan kun fahimci ita ma wannan matattakalar Turancin. Sai a matattakalar Turanci ta gaba nake cewa mu zama lafiya.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and abstain in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.